PRC na area da wannan al'amari ya faru domin gaggauta gano shi wannan mutum da yake bin Inspector Bashir. Amma abin tambaya nan, da wani dalili yake bin shi, me yasa?
Inspector Bashir, ya kamata a ce kana da bindiga a wannan moment ɗin. How come you're very relaxed? Shi wanda yake bin ka, ya aka yi ya gane cewa baka da bindiga? That's the point. You ought to have been smarter.
Sir, ni to me sai na ganin kamar shi wannan mutum he's not an ordinary civilian. Ni a tunanina ma sai ina ganin kamar postman ne ya disguising kanshi yake nema ya cutar da ni. But I'm sorry sir, maganar bindiga kuma na batta ne a cikin mota sai na fita. Matsalar da aka samu kenan, but I'm sorry.
Wa alaikum salam. Inspector, kada ka yi ƙoƙarin kamun wasa cikin wannan harka. Domin ni ba ma'abocin wasa ba ne. Da hannun na da kake gani, na ɗauki bindiga na harbe matata shekaru 15 da suka wuce, saboda ta yi ƙoƙarin kamun wasa cikin wannan harka.
Alhaji, zan so ka fahimce ni. Maganar asara da kake cewa ka tafka asara, ni sai na ganin asarar nan ba kai kaɗai ba ne, ni ma ta shafe ni. Idan ka duba da kyau za ka cewa ni ma na yi asarar 30% da nake samu a wurin idan na dawo maka.
Babu wata fahimta da zan maka akan wannan harka domin bata gada ba. Ina so ka sani, ni Alhaji da mamaki.
Kinga, ta ce ki ɗauko su kake tafi gidan mama.
Me ne faru?
Ku zo, ku zo.
Aikata yi ƙoƙari.
Kin san aiki ne mai muhimmanci. Ki mai da hankali akai, kina ji kan ko?
Assalamu alaikum.
Ba wasa.
Mama, lafiyar kenan ba lafiya ba.
Me yake faruwa?
Akwai wani bawan Allah ne da yake bibiya ta, yake bibiyar rayuwata. Dalili kenan da yasa na kawo Aisha da Husna su zauna a nan bayan kwana 2. Ni ma zan je in bincike shi sai da ta kasance. Ku yi min afuwa, sai na dawo.
Aisha, wai me ke faruwa ne hakan nan?
To ni ma dai ban sani ba, mun yi sallama da shi ya tafi. Na ce na jagon bindiga da na shigo da shi da alheri da sauri. Shi ne ya ce na ɗauko gele na mu tawo gidan nan.
Harbin bindiga kuma?
Wannan wani irin zalunci ne haka suke bibiyan sa, me ya musu?
A'a, ai babu zancen zalunci a nan. Dama an faɗa. Duk mutumin da ya ce wuta kara ta kwana, to wallahi shi ne ya kwana bai bacci ba. Gaskiya. Ba kuwa mai wuce ciki. Ki gama shanya.
Okay. Okay. Thank you. An gama kuma. Thank you. Bashir, wato case ɗin nan naka ya tsaya min a rai matuƙa. To amma yanzu abin da za a yi, zan sa police patrol su dinga kewaye wajen nan dare da rana domin ka samu ka dawo da iyalanka gida.
Na ji daɗin wannan alfarma da aka yi mu. Allah ya saka da alkhairi. I'm very grateful.
Hello. Wa ke magana? Alhaji Dala manya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Yanzu wai ai ba zan iya zuwa ba Alhaji. Ayyuka sun cakuɗe min a ofis, sai dai in Allah ya in na tashi na gida sai in zo gidanka. Eh. To na gode. Na gode Alhaji Dala. Bashir.
To.
A cikin abokanka kana da matsala da wani?
Sa ba ni da matsala da kowa.
Kafin faruwar wannan abu, da wa kai waya?
Matata.
Matarka. DCO, na so a gaggauta bincike bisa wannan al'amari domin a gano mana tabbacin gaskiya.
Sir, I will do my best and I will give you back the director for the commissioner.
That's it.
Inspector. Inspector. Ku aiko 'yan sanda gidan Alhaji Dala yanzu nan. Now, down now!
A ranka daidai.
No.
Allah ɗan ganka mun da wajen wani.
Ok, ba damu.
A ranka daidai. Kamar yadda nake gaya ma. Insha Allahu zai tashi domin mun yi nasarar aiki a kan shi. A sai dai yana buƙatar hutu na kamar awa 6 haka.
Wato, doctor, zan yi matuƙar farin ciki idan yaron nan ya tashi. Kuma ina da cikakken yaƙini daga gare shi zan samu labarin yadda aka kashe Alhaji Dala.
Allah ina zuwa wannan.
Da za mu je.
A wannan rana ta 25 ga watan Agusta shekara 2013 za mu saurari shari'ar Almustapha Muhammad da kuma hukumar 'yan sanda ta ƙasa sakamakon kama shi da aka yi da laifi dumu-dumu a cikin kashe jami'in 'yan sanda mai suna Inspector Crime Bashir Sanda ta hanyar caka masa wuƙa da ya a ƙirjinsa, sanadiyar mutuwarsa a ƙofar gidansa da ke lamba 44 Muhammadu Wada da ke cikin garin Jos ta Arewa.
Ina lauyan masu ƙara da wanda ake ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Nura San, ni na lauyan wanda suke ƙara. Na gode.
Ina lauyan wanda ake ƙara?
Ya mai shari'a, ba ni da lauya.
Kotu za ta iya baka dama ka ɗauki lauya in har kana da buƙatar haka.
Ya mai shari'a, ba na buƙatar lauya.
A Barista Nura, ko kana da tambayar da za ka yi ma wanda ake ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, ina da shi.
Kotu ta baka dama ka masa tambaya.
Na gode. Almustapha, ranar Asabar da misalin ƙarfe 12:11, rundunar jami'ar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin DCO Ahmad Sani sun kama ka da laifin kashe Inspector Bashir a ƙofar gidansa. Shin ka amsa laifinka ko a'a?
Tabbas ni na kashe shi da hannun.
Ya mai girma mai shari'a, ina fata kotu ta ji amsan da Almustapha ya bayar da bakinsa. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi amfani da abin da Almustapha ya faɗa da bakinsa, ta yanke masa hukuncin da ya dace daidai da laifinsa. Na gode.
Ya mai shari'a, ya yi yunƙurin ya kashe ni, ya mun sharrin cewa ni ɗan fashi ne. A sanadiyan haka ya yi ajalin mutuwar matata tare da ɗana.
Ihsan, ni kin saboda zumuɗi na ma na sa wa yaran nan sunan shi Muhsin, kin ga sai gaji sunan ki. Tun da kin ga an tabbatar mana cewa ɗan namiji zaki haifa. A cikin san ina mata mai na kama ba da zan ci gaba da aikin soja. Kin ga sai zama magaji na, shi ma ya shiga soja ya zama hajjana.
Allah ya sauke mu lafiya.
Amin summa.
Cikina na ciwo. Kuma ina so in sha lemu.
Wani irin lemu kuma?
Lemun zaƙi.
Lemun ɓawo? Kash. Ni wallahi kaina ya zafi san na ma manta da su. Bari in je in sun yi layin zana sun ko?
Da ka bari ko tunda na ga dare yayi.
Dare bai yi wani bari in gangara nan layin zana da ƙafa in so sai samu.
Ki je ki kira attendants don su zo su je su ba sa gado.
To.
Mustapha. Ayo. Mustapha. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu. Ya jikin wanda muka masa treatment ɗin yake?
Da sauƙi, tunda muka yi masa treatment da yana cin a kwance bai farka ba.
Shikenan, mu je in ga wani irin condition yake ciki.
To shi.
Ina shi kuma wannan patient ɗin?
Ban san na shiga ba, ni ma dai anan na bar shi a kwance.
Ya Ibrahim, ina fatan dai lafiya ko?
Sai dai kai haƙuri. Kai haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗakin ka Allah ya masa rasuwa. Kuka za ka yi. Ka daure. Ka mata haƙuri. Ka daure. Yanzu addu'a take buƙata a gare ka. Ka daure. Dukkan mu da gani kuma jiran lokacin nan ne. Allah ya ƙara mata. Allah ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A Almustapha, kotu ta kama ka da laifin kisan kai, saboda haka kotu ta yanke maka hukuncin.
Ni ne shaidansa.
Waye kai kuma menene nasabarka da shi wannan bawan Allah da ake tuhumarsa?
Sunana Sajan Kamal. Domin na ji lokacin da Inspector Bashir yake waya za a bashi naira miliyan 5 saboda ya cire ɗaya daga cikin masu kisan kan nan ya maye gurbin su kuma da wani.
Hello? Hello, ya Lashi. Lafiya. Okay. To. 5 million? A to shi kenan ranka yaɗe. A kar ka damu, kar ka damu. In Allah da za mu replacing ɗin shi da koma wane ne. Ko waye za mu kama a daren nan yau zan yi operation ɗin ma. Amma sa 5 million, okay. Okay, to. To sai ka ji ni. Ya.
Ni ma ya bani cin hanci. Na ce ba zan karɓa ba.
Bisa la'akari da ƙwaƙƙwarar hujja da shaidu da Almustapha ya gabatar a gaban kotu, kotu ta yanke mishi biyan diyya na miliyan 7 da kuma ɗauri na shekara 7 a gidan yari sakamakon ɗaukan fansa da ya a hannunsa.
Ina da magana ya mai girma mai shari'a.
Ke wace ce kuma daga ina kike?
Ni ce mahaifiyar Inspector Bashir.
To kotu ta baki dama ki magana.
A madadina na uwar Bashir da matarsa da 'ya'yansa da ƙanwarsa, mun yafe masa.
Kotu ta amince da bukatunki.
Mun yafe masa.
Kotu ta amince.
Shegen bisa, wai kura ta hangi biri a sama. Wasu 'yan tagwaye ne guda biyu. Ɗaya haushi mai cika ciki, guda kuma baƙin ciki hana barci. Rabe da Idi.
Wannan yaran ƴaƴan wane ne?
Rabe ne da Idi. Alƙur'anin Allah, yau kashin su ya kare.
In ka gana kai ƙarar ka baka kai ƙwallon shege ba. In dai ka kai cikakken ƙwallo, to ba uban da ya isa ya kai ƙarar ka.
Na abincin mu.
Abinci? Ni za ku zo ku tambaya abinci?
A yanka ne? Ni da ban ga takardar haihuwarsu a hannuna ba, me naka na tambaya?
To mu yunwa muke ji, in za a ba mu a ba mu. Kai. Idan ba ni ba matsa, uban me amfanin zaman kare a karofi? Babu.
Rabe da Idi daga kamfanin MD Films Nigeria Limited. Dama ana wata haka wai da gwanin rawa ya faɗi. Rabe da Idi.
Hujja ke zaburar da harshe hali amo. Shi dai so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale lale da masoyan asali. Hujja ke zaburar da harshe hali amo. Shi dai so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale lale sai hujja ke zaburar da harshe hali amo. Shi a shirya shi da gaskiya. Soyayyen wurin kalami zan alamar harshen damo. Na barance a yaruka na wani kinkimo. Na hangi farar zuma bara ne ƙarfin hali.
Rabe da Idi.
Rabi da Idi ko? An maimaita an kuma. In bai gajiya ne musulhu ba, mu kuma a wannan lokacin za mu karar da kajinsa.
Ni ba abokin ubanka ne.
Itacen mulke daidai muka bikinsa. Kwantar da shi kawai.
An gama da.
Babu wanda yake farin ciki da kasancewarsa a wannan gari. Rijulu nisa'i, sagiran ko kabiran, kaji da awakin da ke wannan gari idan suka ji an faɗi sunansu dole su buya. Rabe da Idi. Mataimakin mai bada umarni Abdulhamid Abdulkadir Danjumai, shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Siraji Jan Wuya mai Allah, bada umarni Sanusi Oscar 442. Rabe da Idi. Domin kallon wannan shiri ta yanar gizo, ziyarci shafinmu na www.mdentertainmenttv.com.
Wasa ne.
Faɗi mu ji. Da. Ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me jarabar?
Wannan ai jaraba ne.
Tsoron ubanka. Tsoron ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Dan makaranta kenan.
Kai! Nuna ganda tafiya headmaster yake.
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ne, ni ba na gane karatun su.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me kama? Ki ga mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi saboda in naka ba ka min syllabus.
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, ba ka san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Ɗan masa, in ma dai za a bar shi da anan, ni dai dan Allah dan Annabi amu mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina.
Alhaji, ina son in taimaki ɗanka, kana caka min magana.
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su da
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Dan Makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake a fita?
Akai mataimakin mai bada umarni Mujtafa H Muhammad. Dan Makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar a makarantar nan ba Anas.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Daukar nauyi Hafiz Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Baɗoji, ku tafa iyayenku. Amdala Science College 3 sau 30.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sanusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙina da ke kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da muke alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka mu idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sane da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika.
Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da Allah.
One of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadikin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ne.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai dan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa na.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir Aitai. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a ruguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Ni kowa fa, ni fa dai kowa ya tsine mini. Eh, akan ki sai ne kowa ya tsine mini. Ba dai kuɗi bane matsalar. Ni zan nemo kuɗi kowa ta halin yaya ne.
Tun bayan rawar da ya taka kuma ta burge kowa a shirinsa na ɗan kuka, Ado Isa Gwanja mai salon kiɗa bai sake samun wata damar da zai baje basirarsa ba sai a wannan karan tare da abar ƙaunarsa, Bintoto.
Bintoto ta ɗan liman har kwarar rashin liman da rashi da ki bintoto. Kowa ya mace zana abinci ni da bar ni da bintoto.
Liman kai ne na sakawa a cikin zuciya ba za na cirewa ba. A mazaje kai ne ka ci gasa ka zamo angon Bintoto.
Bintoto. Ka ji sanɓaleliyar da ta hana wasu rinta idanu saboda rajin soyayya.
Ki ƙoƙari ya baki takardar ki kawo.
Shi yasa ya ce da ya rasa Bintoto gara a wayi gari babu kowa a garinsu.
Sai ka je saboda soyayya ta kaje ta kashe ka. Kuka ba take yi. Duniyar soyayya. Allah ya ma ƙarfin gaban ƙaramar hukuma.
Dan malam na bulto ta ikon Allah.
Na baka ɗan mutum da uwarsa.
Kada mutuwar Bintoto.
Gwaran ruwa ya ci garin nan.
Ki amince mu.
Kai, dakata! A bakin mutum ɗaya ne wannan kalmar take da daɗi.
Bintoto daga kamfanin Umkat Film Productions.
Dai na rasa ka zan faɗa kogi ne kuma ba sun rufe baki ba. Kyautar zinare da azurfa don araba ne da kai ba zan karɓa ba. Mai zagin ɗan liman kowa ne ne ni ban ɗauke shi masoyi ba. In ka ga fushi na yancin ɗan liman shi ne zan kwato.
Bintoto.
Dama
Dama ne.
Magana zan faɗa ma. Dama maganar wannan ne.
Maganar wa?
Wannan ni da Bintoto. Ai muna aure mun so.
Bintoto ya haɗa mutane iri daban-daban har da na tsallake. Irin su Sahibul Hare Are Bayya.
चलो मुझे मारा नहीं। अरे जिंदगी मेरी पत्ती कलम में हरे बोले क्या होगा अल्लाह।
Bintoto.
Ka ba yarinyar nan ko har in je sai mun nemi izini a wajenka.
Da shi ke so so miki da toto.
Tabbas.
Kaga zaki na Bintoto. Allah ya kama auren ku da Bintoto a sha harka.
Ba shi wannan.
Dan wanda ka bashi keken nan don farin ciki na.
Da kika je.
Wa ya ɗauke keken nan?
Ina ga ɗan malam ne ya ɗauka.
Keken nawa ka ɗauka ka bar su kutun akan wata Bintoto?